Ya ku mutane, mun halicce ku daga namiji da mace, muka sanya ku ƙabilu kala-kala, wannan Balarabe, wannan Bahaushe, wannan Bayarabe, wannan Inyamuri. Allah ya ce duk ba wannan ne abin duba ba, wanda ya fi ku a wajen Allah shine mai tsoron Allah a cikin ku. Inna akramakum indallahi atqakum. Shine kawai. Domin baka da tsoron Allah, ba ruwan Allah da kai, ba ruwan shi da kai cewa kai farin fata ne, ba ruwan Allah da wannan, ba ruwan Allah da cewa kai dan gidan liman ne, ba ruwan Allah da wannan, ba ruwan Allah da kowa naka, in dai kai baka ji tsoron Allah ba. Domin haka annabi ya zo ya samu na Fatima ya gaya mata, ya tara dangin sai ya ce ku ɗin nan ku ji tsoron Allah, domin in mun je lahira ba zan amfana ku komai ba. Ya ce na Fatima, salimali salini min mali ma shi'iti la uguni anki min Allah shi'a. Ki roƙe ni duk abin da kike buƙata na dukiya wannan na tara, amma mun je lahira ba zan iya amfana miki komai a wajen Allah ba. Haka annabi ya gaya mana na Fatima, haka ya gaya mata, salini min mali ma shi'iti la uguni anki min Allah shi'a. Ta tsoron Allah ka shine kadai zai cece ka, amma Allah ba ruwan shi da wani na kusa da kai. Domin da kusanci yana amfanar da mutum kar ya je wuta, da mata annabi Lutu bata je wuta ba. Da kusanci yana amfanar da mutum kar ya je wuta, da matan annabi Nuhu bata je wuta ba. Domin Allah ya ce wa daraballahu masalan lil ladzina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata Lut. Allah ya ce kana ta abdaini min ibadina, sai ce salihaini fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a. Allah ya ce faqi wa qila dukulan nar ma'a dakhilin. Allah ya ce ka buga musu misalin mataye na annabawa guda biyu, matan annabi Lut da matan annabi Nuhu, sun kasance ƙarƙashin bayina salihai. Wanda yana iya nuna cewa yana nuna maka cewa kana iya zama mutumin kirki, amma wani naka ya kasa zama mutumin kirki, ko matarka ko ɗanka ko wani abu haka. Allah ya ce fakana tahu ma suka dinga ha'intansu ta fuskar rashin imani da suna da'awar su suna ruguzawa. Allah ya ce falam yughniya anhuma min Allah sha'a. Tarayyanta da annabi Nuhu bai amfana mata komai ba. Allah ya ce ƙarshe abin da muka gaya musu kai waqila dukhulan nara ma'ad dakhilina, ku shiga wuta tare da masu shiga wuta. Haka nan annabi Ibrahima tare da mahaifinsa, tarayyansa kasancewa annabi Ibrahima annabi ne kuma Khalilullahi ne, bai amfana ma ubansa kuma saboda bai bi Allah ba, bai bi Allah ba. Haka nan ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi da su Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Talib, an fahimta, duka tarayyansu bai amfana musu komai da annabi ba, ko ta fuskan jini ko ta fuskan taimako, bai amfana musu kuma saboda ba su da imani. An fahimta? To in dai ka rasa imani ka rasa komai. Duk abin da za ka zo ka yi a duniya, duk gwagwarmayar da za a yi ko yi ƙoƙari ka mutu akan imani. Amma da zaran ka bar duniyar nan kafanka ya tsallake ka koma lahira ba imani, wallahi ka shiga uku. Dan babu sauran uzuri kuma wallahi. Kuma ba wanda ya isa a lahira ya zo tsaya maka ya ce zai cece ka, babu shi. Saboda ga Annabi Ibrahim nan, mun sha kawo wannan kisar, ga shi ga mahaifinsa a lokacin da Allah ya kawo kissan cikin suratul Maryam, ya ce wazkur fil kitabi Ibrahim innahu kana mi siddiqan nabiyya iz qala li abi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya ya abati la ta'budu shaytana inna shaytana kana lirrahmani asiya ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya. Sai ya ce masa mai kala aragibun anta an ahlihati ya Ibrahim, yanzu kana so ne ka kore mu daga bauta ma allolinmu, allolin namu kake faɗa da su ya kai Annabi Ibrahim. La illam tanta in baka daina ba la arjumannaka, sai na jefe ka, wa hajurni maliya. Me ya ce masa? Qala salamun alaik, amincin Allah ya tabbata a gare ka, ni ba faɗa nake so mu yi ba. Ƙarshe ya mutu akan shirkansa. Amma da aka zo lahira sai gashi an tashe su a lahira, kamar yadda annabi ya faɗa cikin hadisi, ga mahaifin Annabi Ibrahim ga Annabi Ibrahim. A lokacin mahaifin ya ga ƙuru-ƙuru ya san wannan wayannan abin da ya bauta mawa yau ba za su yi mishi amfani ba. Haka ne ya rarrafa ya je wajen ɗansa, saboda ɗansa Khalilullahi ne, yana ɗana ka ba ni ɗoki wajen Ubangiji a yau. Abinka da ɗa da uba. Annabi Ibrahim ya ce yau za ka mun biyayya a lokacin da ina ta maka bayani, ka zo ka bi ni, ka zo ka bi, kakka bi shaidan. Yanzu za ka iya mun biyayya? Ya ce zan maka. Ya ce riƙe ƙuguna mu je gaban Allah. Haka ya riƙe ƙugan suka je har gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Ibrahim yana cewa Allah, kai ne kai mana alƙawarin cewa ba za ka kunyata manzanni ba ranar kiyama.
Yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wallazina amanu ma'a nuruhum yas'a baina aydihim. Yana ta gaya ma Allah, Allah ga ceton mahaifina, ka cece shi. Allah sai ce ma Annabi Ibrahim, shin ba mu gaya maka cewa alƙawarin mu cewa kafiri ba zai shiga rahamar, kafiri ba zai shiga aljanna ba? Ka manta da wannan alƙawarin da muka yi? Domin shi Allah ba a canza magana ne. Shi Allah in yi magana baya canza. La yubaddalu alqawlu ladayya wa ma ana bi zallamin lil abid. Allah ce ba a canza magana a gabana, ni kuma ba mai zaluntan bawa ba ne. Da aka ce tan mahaifinka ba zai yiwu ba. Ka duba fa kalilin lahi ne. Ba shi ne Abdullahi Gwandu ya faɗa ba cikin baitinsa da ya kawo, sai da ya kawo wannan bayanin Azar mahaifin Annabi Ibrahima. Ya ce wato ainihin walau nafa'at qurba faqad fihi ma rada Abu Talibun ammun nabi wa tarihu. Da a ce kusanci yana amfanan da mutum ba imani ba, to ai da mun duba sai mu kalli mahaifin Annabi Ibrahim da kuma Abu Talib amman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da wannan na kana ya ce shi dai Abu Talib musulmi ne, ba wani maganar cewa Abu Talib ba kafiri ba ne, ko a ina ya musulunta oho, ko a wani shekarar ne. Ko wani sahabi fa kaji an ce ya musulunta da shekaran da ya musulunta kuma da gudunmayan da ya bayar bayan musuluntansa. Amma Abu Talib ba inda za ka je cikin tarihi, ko da kuwa tarihin nan jabu ne, a ce maka mutumin nan ya musulunta, babu shi. In kuma ya musulunta sai a gaya mana inda ya faɗi kalmar. Dan duk wani sahabi in ka je labarin musulunta sai ka ji lokacin da ya zo ya karɓi kalmar shahada wajen wa. An faɗa wancan ayar ta sauka a kansa cewa wato ainihin innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai baka shi da wanda kai so. Suka ce ƙarya ne, ba ka Abu Talib ta sauka ba, kuma akan shi ta sauka. Annabi yayi kuka kan rasuwa Abu Talib, amma suka ce a tafau Abu Talib musulmi ne. Kai wani ma dan shi amma da ya fito saboda hauka sai ya ce ai annabi ne shi ma. Eh, kaji annabi Abu Talib. Eh, bayan akwai annabi Muhammadu akwai kuma annabi Abu Talib, shi ma annabi ne. Eh, to wallahi kakka sake ka je lahira ba imani, domin wallahi yana daga cikin abin da shaidan yake farautan bawa akai shine raba ka da imaninka. Kuma wallahi lokacin nan da muke ciki ko shine lokacin da shaidan yake dasara akan mutane da yawa. Billahi lazi, kana kallon mutane ne kawai, wani za ku yi sallah da shi kuwa zai, amma na rantsa da Allah ka kabbe da imani. Saboda wasu suna bibiyan bokaye, wasu suna abubuwa na rayuwa wanda kafirci ne, tuni sun ban musulunci ba su sani ba. Shi yasa ga wani littafi nan wa Nurul Albab. Nurul Albab, Allah ya ji kan dan Fodiyo, bayan jihadi da takobi da yayi, to kuma akwai jihadi da alkalami da yayi. Wannan yana daga cikin littafin da dan Fodiyo ya rubuta, Nurul Albab. In ka duba littafin nan, za mu sa littafin insha Allah, amma na ta tunanin a majalisi akwai littafin da muka kusa gamawa, ina ta tunani ya za a yi, ta ina za mu faro shi ne, za mu yi shi online ne ko kuma za mu yi shi a masallaci ne. Ina ta shawara tukuna sai ga gama. Gashi nan kafircin da ake a ƙasan Hausa, sai da ɗan Fodiyo ya tattauna ta. Eh, to ayo ga littafi muna yi, ga wata muna yi ba mu gama ba, kuma yanzu aka fara. Eh, Nurul Albab, wallahi sai da ya kawo. Ni na ba da shawara ya kamata littafan ɗan Fodiyon nan da ya rubuta, yana da littafai da yawa, ba a sa su a majalisi. Mutane sai sun fi yadda da abin da za a karanta sama da littafan da ake ɗaukowa daga ƙasashen Larabawa. Saboda mutanenmu suna da matsala, an ba kana musu hujja da abin da suka yadda da shi ba, da ba su cika yadda ba. Yanzu in aka ce ɗan Fodiyo ya faɗa da laya da bugun ƙasa da tsubbu da malaman tsubbu ke yi sun mai da shi addini, duk sai da ɗan Fodiyo ya tattauna ta na ya ce kafirci ne, duk wanda ya yi ta ya fita musulunci, a cikin wannan littafin Nuru Abba. Muna nan za mu sata insha Allah, amma ban gama tantance inda zan sata ba tukunna. Na gama tantancewa zan sa littafin Allah ya yarda. Mun gilafin ila gilafin za mu karantar da shi, ku ji hukuncin da ɗan Fodiyo zai yanke kan abin da ya shafi abin da ake na kafirci a ƙasan Hausa. Allah ya gafarta ma ɗan Fodiyo. Amma mutane sun fi samun littafinsa Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Banda littafinsa ga Nurul Albab da kuma gashi nan da suna Adawul Musallin, ya yi tabbaitoci da yawa wanda ya akan sallah. Da littafai da yawa, ga Tazyinul Waraqat wanda ya yi. Lokaci mai kusa ko?
Eh, lokaci mai